Mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci namu mai albarka a cikin tashar nan namu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi duba ne akan lokacin sallan asuba da kuma kafin gari ya waye. Hadisai da dama sun bayyana mana cewa daidai wannan lokaci na sallan asubahi, ko kuma mu ce kafin gari ya waye, lokaci ne mai matuƙar mahimmanci. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke keɓanta da wannan lokaci. Kamar misali, a wannan lokacin ne ake raba arziki, haka zalika kuma a wannan lokacin ne ake karɓan addu'a, haka zalika kuma wannan lokaci lokaci ne mai mahimmanci wanda ake yafe zunubai, lokaci ne kuma still na biyan buƙata. Sannan kuma ba a son a riƙa yin bacci a wannan lokacin, wato bayan sallan asuba kenan, kafin gari ya waye, saboda an bayyana mana cewa yana gadar da talauci, sannan kuma yana gadar da ciwo, sannan kuma arzikin da ake rabawa a wannan lokacin, mutumin da ya kwanta ya yi bacci a wannan lokacin ba zai same shi ba. Sannan kuma har wala yau akwai addu'o'i wanda ake keɓanta su da wannan lokacin. Ga mai buƙatar shi iri waɗannan addu'o'in zai iya duba Mafatihul Janan a fasalin. Ga mai buƙatar sanin waɗannan addu'o'in zai iya duba Mafatihul Janan a fasalin a'mal ɗin da suka keɓanta da lokacin sallan asuba da kuma bayan sallan asuba. Insha Allah zan dakata a nan. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.